Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Ƙungiyar 'yan ƙwadago a Najeriya NLC ta ce babu wani shirin yunƙurin shiga yajin aiki da take yi akan mafi ƙarancin albashi 30,000. Hukumar Hisba ta lashe takobin daƙile ayyukan asha a faɗin jihar Kano. 'Yan bindiga a jihar Zamfara na ci gaba da sako mutanen da ke tsare a wajensu. Ƙasar Rwanda ta rufe bodar shige da fice da ta haɗa da ƙasar Congo bisa ɓullar cutar Ebola. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Asabar, 2 ga watan 12, shekara ta 1440 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 8, shekara ta 2019 miladiya. Ƙungiyar 'yan ƙwadago a Najeriya NLC ta ce babu wani shirin shiga yajin aiki da take ko yin zanga-zanga a faɗin Najeriya bisa mafi ƙarancin albashi naira 30,000. Shugaban ƙungiyar Ayuba Wabba ne ya bayyana hakan, ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN. Ayuba Wabba ya ce babu wani yunƙurin aiwatar da hakan a kwana kusa, kuma idan hakan ta kasance za su sanar da sauran mambobin ƙungiyar don gudanar da zanga-zanga ko yajin aiki. Ya ce ƙungiyar na yin duk mai yiwuwa don ganin ta cimma buƙatarta a cikin ruwan sanyi ba tare da an ɗau mataki mai tsauri ba. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya dakatar da wasu manyan likitoci huɗu a jihar. Gwamnan, wanda ya ziyarci asibitin Umaru Shehu, yayin da bai tarar da likita ko guda ɗaya ba cikin likitoci 19 da ke aiki a asibitin. Likitocin da aka dakatar sun haɗa da Dr. Audu Usman da Dr. Musa Chuwang da kuma Chijioke Ibemere, sai Dr. Baba Ali, wanda gwamnan ya yi ta kiransa a waya yayin da ya ziyarci asibitin kuma bai ɗauka ba. Gwamna Babagana Zulum ya ce wajibi ne asibitocin jihar su kasance cikin aiki a kowane lokaci. Gwamnatin jihar Legas ta fara shirin samar da magunguna ga ƙananan yara kyauta a faɗin jihar. Gwamnan jihar Babatunde Sanwo-Olu ya ce wannan na cikin tsarin gudanar da mulkin don ganin cewa yara ƙanana sun samu isasshiyar lafiya. Gwamna Sanwo-Olu ya jaddada samar da dukkanin ci gaba a fanni daban-daban, musamman fannin lafiya, inda ya bayyana hakan a matsayin matakin farko domin akwai sabbin tsare-tsare a sauran ɓangarorin jihar. 'Yan bindiga sun saki Alhaji Buhari Ammani, hakimin 'Yan Kaba da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, tare da iyalansa bayan sun shafe fiye da watanni 3 a tsare. Yayin tabbatar da hakan ga gwamnan Zamfara Bello Matawalle, babban mataimaki na musamman akan tsaro Abubakar Mahmud Dauran ya ce 'yan bindigan sun saki hakimin bisa yarjejeniyar da aka kulla tsakaninsu da gwamnati. A wani ci gaban kuma, 'yan bindigan sun saki wani babban likita ɗan ƙasar waje da aka sace shi fiye da watanni 7. An saki likitan wanda ke aiki a wani asibiti da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara tare da sauran mutane 250. Shugaban kwamitin samar da daidaito tsakanin 'yan bindiga da gwamnati Muhammad Abubakar mai ritaya ya yaba wa 'yan bindigar bisa cika alkawarin da suke yi, sannan ya sha alwashin ceto sauran mutane da suke tsare a wajen 'yan bindiga. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin sauran shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Hukumar Hizba a jihar Kano ta kai wani samame unguwar Sabon Gari inda ta kamo mata masu zaman kansu, ciki har da wata dattijuwa mai shekaru da dama. Hukumar ta kamo mutane 33 yayin da ta kamo mata guda 26, maza guda 7, wanda suka bayyana cewa sun fito sana'o'insu ne aka kama su. Babban kwamandan Hizba a jihar Kano, Malam Harun Ibn Sina, ya ce babu gudu babu ja da baya. Hukumar za ta ci gaba da kai samame lungu da saƙo tare da sa ido akan yadda mutane ke gudanar da rayuwarsu. Sannan ya ce za su yi afuwa ga mutanen da suka kasance wannan ne karo na farko da hukumar ta kama su. Ƙasar Rwanda ta rufe bodar da ta haɗa da ƙasar Congo na wucin gadi. Hukumomin ƙasar sun rufe bodar ƙasar ne bisa samun rahoton mutuwar mutanen da cutar Ebola ta kama su. Har yanzu dai hukumomin ƙasar Congo sun gaza gano adadin mutanen da cutar ta kama. Idan ba a manta ba, ƙasar Saudiyya ma ta dakatar da 'yan ƙasar Congo shiga Saudiyya don gudanar da aikin hajji bisa ɓillar cutar ta Ebola. To da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin labaran. Kun ji cewa ƙungiyar 'yan ƙwadago a Najeriya NLC ta ce babu wani shirin yunƙurin shiga yajin aiki da take yi a kan mafi ƙarancin albashi naira 30,000. Hukumar Hizba ta lashe takobin daƙile ayyukan asha a faɗin jihar Kano. 'Yan bindiga a jihar Zamfara na ci gaba da sako mutanen da ke tsare a wajensu. Ƙasar Rwanda ta rufe bodar shige da fice da ta haɗa da ƙasar Congo bisa ɓullar cutar Ebola. A madadin abokan aiki baki ɗaya, musamman wanda ya kula da hoto Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.